Idan aka ce gaskiya da amana, kowa ya san me hakan yake nufi. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke haɗuwa su samar da wata kadara wadda tafi komai muhimmanci a cikin kasuwanci, wadda wannan kadara ita ce ake ce ma reputation a turance, ma'ana sunan da kamfani ya gina ma kanshi, abin da aka san wannan kamfanin ko kasuwancin da shi. Idan za ka kawo sunayen kamfanona da suka shahara ko a duniya ko a cikin ƙasar nan tamu, in dai har sun shahara, idan ka ambaci sunansu, to za ka samu mutane za su faɗa maka me suke tunani game da wannan kamfanin. Akwai kamfanin da ya shahara a wurin yin kaya masu inganci, don haka duk abin da ya kawo a kasuwa ana sa ran cewa wannan abin zai zama mai inganci ne. Akwai kamfanona da suka shahara da kawo abubuwa masu arha, masu sauƙi, amma ba lallai a samu inganci ba. Akwai waɗanda kuma suna ƙoƙari wurin kamanta farashinsu kuma suna ƙoƙari wurin kamanta ingancinsu. A ɓangare na samar da ayyuka kuma za ka samu akwai waɗanda idan muka zo ma a ƙananan sana'o'i ko kuma sana'o'i da suke kusa da mu, misali a ce teloli, akwai telan da da an kira sunan shi za a ce, "A wane, ai wane bai da alkawali." Don haka hakan yana nufin kar ka kai mishi kayanka kenan. Akwai wanda za a ce da an kira sunan shi a ce wane ya iya ɗinki, amma fa yana ɓata lokaci kafin ya samar da kaya. Akwai wanda da an kira sunan shi za a ce kai, lallai wane ya iya ɗinki, kuma idan ya ce maka yau, to yana nufin yau ba gobe ba. Wannan duk abubuwa ne waɗanda suka gina tsawon lokaci ta fuskar yadda suke mu'amala yau da gobe da kwastomominsu da kuma sauran abokan hulɗar kasuwancinsu. Shi kuɗi zai iya gina maka kasuwanci, amma ba zai iya ɗorewa da wannan kasuwancin shi kaɗai ba, sai in ya zama cewa akwai wannan suna mai kyau, akwai aminci a cikin kasuwanci. Duk lokacin da aka samu matsala ya zama kwastomomi sun daina aminta da kayanka, to wannan yana nufin za su janye kenan. Kuma duk girman kasuwancinka, kwastomomi su suka kai shi inda ya kai. Duk ƙoƙarin da ka sa a ciki, duk tsare-tsaren da ka yi, idan dai har ba kwastomomin nan, to ba za ka kai inda ka kai ba. Tabbas akwai gudunmawa gagaruma da ka bayar kafin kwastomomin ma har su san da kai, kuma har su zo su yadda da kayanka, su zama suna amfana da kayanka ko aikin da kake gudanarwa. Amma duk ran da aka ce ka janye abin da ka saba yi nan ka daina yin shi, wannan zai sa su ma su janye abin da suka saba yi na bibiyan kasuwancinka. Wannan zai sa su janye su ma su daina wannan kasuwancin. Duk lokacin da aka samu matsala ya zama kwastomomi sun daina aminta da kayanka, to wannan yana nufin za su janye kenan. Kuma duk girman kasuwancinka, kwastomomi su suka kai shi inda ya kai. Duk ƙoƙarin da ka sa a ciki, duk tsare-tsaren da ka yi, idan dai har ba kwastomomin nan, to ba za ka kai inda ka kai ba. Tabbas akwai gudunmawa gagaruma da ka bayar kafin kwastomomin ma har su san da kai, kuma har su zo su yadda da kayanka, su zama suna amfana da kayanka ko aikin da kake gudanarwa. Amma duk ran da aka ce ka janye abin da ka saba yi nan ka daina yin shi, wannan zai sa su ma su janye abin da suka saba yi na bibiyan kasuwancinka. Wannan zai sa su janye su ma su daina wannan kasuwancin.